Kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Muna fatan dai kuna biye da mu a yau safiyar Litinin. Kun dai ji inda muka karanto muku labarai wanda jaridunmu daban-daban suka wallafa kuma wanda aka tashi da su a safiyar yau. To barkanmu da dawowa, Umar.
Barka dai, Fatima.
To babban bako ya riga da ya iso, wanda kuma yanzu za mu shiga cikin sharhi ne gadan-gadan.
To jama'a, kamar yadda kuke kallo, bakon namu za mu iya cewa shi ma dai ba bako ba ne, wanda na tabbata sananne ne gare ku, yana shigowa kusan dukkanin shirye-shiryen da muke yi na cikin gidan nan kai tsaye, wato Honorable Mansur Waziri Kwantagora, domin taya mu fashin baki a cikin wannan shiri na yau. Honorable, barka da shigowa.
Barka da zuwa.
To yaya convention?
To taro alhamdulillah, an yi lafiya an tashi lafiya.
To masha Allah. Bari mu haɗe jaridu guda biyu na This Day da kuma jaridar The Punch, wadda duka suka gina manyan labaransu. Mu fara da maganar da shugaba Muhammadu Buhari ya yi, wanda ya ja hankalin ita wannan jarida na cewa wannan haɗin kai da muka samu a babban taronmu na convention na ƙasa ya nuna alamun nasarar da za mu yi a 2023, in ji shugaba Muhammadu Buhari. Amma ita kuma jam'iyyar Punch ta ruwaito cewa a gobe Talata ne wato za a ƙaddamar da kwamitin nan da zai fara karɓan ƙorafe-ƙorafe na rigingimun da suka faru na 'ya'yan jam'iyyar APC. Anya babu cin karo da juna a kan waɗannan maganganu guda biyu?
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Jama'a masu kallo da sauraron mu, barkamu da safiya. A alal hakikanin gaskiya, maganan da shugaba Muhammadu Buhari ya yi akan gaskiya take, kuma tana akan hanya.
To.
Idan aka yi taro irin wannan ba a samu rarrabuwan kai ba a wurin taro, waɗanda duk ake tunani sun ayyana ƙudurorinsu, waɗanda kuma ake tunani cewa sun zo tare da magoya bayansu da dai sauransu da jigajigan jam'iyya ɗin, ba a samu rarrabuwan kai ba, a samu hatsaniya ba. To kaga dole ne ko ba shugaba Muhammadu Buhari ba, ko mu ƙananan membobi na wannan jam'iyya ɗin, za mu ce taro yanda ya gabata, yanda aka yi lafiya aka kare lafiya, muna kyautata zaton cewa zaɓe da za mu tunkara na 2023 muna da nasara, saboda ire-iren waɗanga taro ɗin dama su ke tabbatar wa al'umma da kuma mutanen ƙasa da kuma membobin wannan jam'iyya ɗin menene zai faru da jam'iyya ɗin a zaɓe na gaba.
Da uku, eh.
Abubuwan da suka faru a wurin zaɓe, alhamdulillahi, dama ba za a yi zaɓe irin wannan ba a ce ba a ɗan samu wasu 'yan bambancin 'yan ra'ayi ba.
Hatsaniya.
Amma dai in aka ce a tsaniya ko kuma aka ce an yi faɗace-faɗace, don a wurin irin waɗannan taron mun saba gani PDP tana nata a ɗauki tsintsiya, a ɗauki itace, a ɗauki menene, ana bugun juna. To mu jam'iyyar mutum da duka mai aje wannan taro ɗin da abubuwan da za su kawo ɗan hatsaniya ɗin, shi shugaba Muhammadu Buhari ya ɗan yi ƙoƙari ya ɗan sassaita wasu abubuwa. To waɗannan abubuwa ɗin muna iya mu ce alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. A maganan da wata jarida ta ruwaito na cewa a gobe ko kuma a yau ne za a kafa wasu kwamiti ko kuma na mutanen da za su saurari korafe-korafe na mutane, ai dama taron in suka je suka duba a jadawalin zaɓe da kuma jadawalin abubuwan da za mu yi a wannan babban taro, akwai wannan abun a ciki. Wani shi ma wani ɓangare ne na gudanar da taro irin wannan, a turanci shi ake kira appeal committee. To akwai wannan ɓangaren dama, ko PDP ta yi taro, ko wata jam'iyya ne ta yi taro irin wannan na fitar da shugabannin jam'iyya, akwai wannan ɓangaren bayan zaɓe dole a yi shi. To ta yiwu ma gobe ko kuma jibin aka kafa waɗannan kwamiti ɗin, kawai shan shayi za su yi su tashi, babu wanda zai zo ya ce ya zo da korafi.
To anya ko za a iya cewa haka?
Amma dai zai iya yiwuwa ƙwarai da gaske, amma dai ɓangare ne na shirya babban taro irin wannan, shi ma shashi ne mai zaman kansa.
To.
Idan aka yi taro irin wannan, dole ne ka shirya wannan kwamiti din wayanda in kilan akwai wasu korafe-korafe da za su saurara. So wannan ba wani cin karo ba ne akan daidai kowace jarida take.
To akwai wata wato ƙungiya a jiya da ta kafa kanta, ta ayyana kanta, kuma ta ba da sanarwar cewa za ta tattara mutanen da suke da korafi a manyan jam'iyyun nan guda biyu, wato AVM sunan ita wannan tafiya, wato Aggrieved Members Assembly.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ina jin kamar na ga wannan labarin a jiya.
Na'am.
Sannan kuma ga wata jam'iyya ta NNPP wacce dama aka yi ta hasashen cewa tana jira a kammala wannan babban taro na APC ne sai ta ga abin da za ta iya wato yaga daga jam'iyyar adawa ta PDP da ita APC mai mulki din don ta cika. Kawo yanzu yaya ka kalli tasirin da waɗannan tafiye-tafiye za su yi, tun da dai kai ma ka tabbatar da cewa ba za a rasa korafi daga 'ya'yan jam'iyya ba, wanda kuma ake ganin zai haddasa ficewar wasu daga cikin jam'iyyar?
To akwai korafe-korafe a duka jam'iyyu da suka fi kowace jam'iyya girma a Najeriya, su ne jam'iyyar APC mai mulki da kuma jam'iyyar PDP wadda ke gaban kowace jam'iyya da ke adawa a Najeriya. To idan ka duba da kyau, ita jam'iyyar NNPP da aka yi dama ana ganin kamar za ta zama kamar third force ne, ma'ana ta zama ita ce jam'iyya kila ta uku wadda yake cewa ka ƙetaro ita jam'iyyar APC, ka ƙetaro jam'iyyar PDP, to nan ne za ka zo ka samu masauki.
To.
To abin da muke so mutane su fahimta a nan, ita wannan jam'iyya din tunda an yi ta ne wadda za ta samu masaukin wasu mutane da suka ji an ɓaɓɓata musu rai.
Lallai.
To ita karan kanta jam'iyyar, idan ka duba wannan NNPP din, akwai wasu matakai, akwai kuma wasu tsare-tsare, akwai wasu mutane da ya kamata a ce inda za su iya barin waɗanga jam'iyyun guda biyu su zo cikin wannan jam'iyyan, to za ka iya kai tunanin cewa za su iya yin tasirin da mutane suke zato.
To su ne za su yi tasiri. To.
Abin da zai baka mamaki, jam'iyyar APC, a shika-shikan da zai sa jam'iyyar APC ta rasa mulki ko kuma ya zama mata barazanar rasa mulki ba su gama bayyana ba, kuma ba ma fatan ma su bayyana din.
Su bayyana.
To.
Domin idan ka duba da kyau, kawo yanzu a baya zaɓen da aka yi ta 2015, a kamin ma duk a zo irin waɗanga manya-manyan taro da aka yi ta yi, jam'iyyar PDP ɗin ta fara tsagewa.
Shugabannin cikinta waɗanda ke riƙe da mukaman cikinta ne ke fitowa suke haɗa kawunan su da jam'iyyan adawa, suke fitowa idan sun je taro suna bayyana ɓatanci akan jam'iyyan. To wannan ita jam'iyyar namu idan ka duba ba a samu ire-iren waɗannan abubuwa ba, ko da akwai su sai ka ga dai abun bai kai na yanda za ka sa ran cewa jam'iyyar za ta iya rasa zaɓe a mai zuwa ba. To idan ka duba da kyau, ita jam'iyyar NNPP lallai jam'iyya ce wadda mu karan kanmu 'yan jam'iyyar APC za mu yi maraba da ita, domin muna so a rinka samun ƙalubale, a samu jam'iyyar da za ta rinka girgiza jam'iyya mai mulki da kuma sauran jam'iyyun adawa.
To.
Wannan shi zai ƙara tabbatar maka da demokaradiyyar ƙasan. Idan ba a samun irin waɗanga jam'iyyu ɗin suna zuwa suna yin abubuwan da ya kamata, jam'iyya mai mulki ba za ta gane menene take yi kan daidai ba, za ta gane menene take yi ba daidai ba.
Haka ne.
Idan inda aka samu kuskure, jam'iyyar PDP idan ka duba bata ma shirya adawan ba, domin ko a matakin jihohi zaka je ka cimma inda jam'iyyar APC take yin kuskure, jam'iyyar PDP ma idon ta bai kai a can ba. To wannan shine suna ɗaya daga cikin abubuwan da muke gani jam'iyyar PDP bata ma shirya mulki ba, bata ma shirya ta zo ta yi zaɓe har ta yi nasara ba.
To.
Akwai abubuwan da idan jam'iyya mai adawa ta shirya tana so ta kalubalanci jam'iyya mai mulki, za ka rinka jin su ko da yaushe suna kalubalantan jam'iyya mai mulki, suna kalubalantan kurakuran jam'iyya mai mulki. To ita jam'iyyar PDP abubuwan ma da ke cikin gidanta na rikita-rikita za ka ga sun ma sha mata kai ma, ina ga mata hango abin da jam'iyya mai mulki take yi wanda ba daidai ba. Su karan kansu yanzu ga rikicin da ke cikin jam'iyyar PDP mai adawa din, idan ka duba da kyau babu shi ma a cikin jam'iyyar APC mai mulki. So da wannan ne muke ganin ita karan kanta jam'iyyar PDP bata ma shirya ba, ballantana kai maganan jam'iyyar
To za
To ya
NNPP.
mu zo kan wannan maganar, ko da yake na ji kamar
Eh to ai maganar da zan yi, ya yake ganin furucin da ita jam'iyyar ta yi na PDP mai adawa, wanda take ganin kamar shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari maganar da yake yana yaƙi da cin hanci da rashawa kamar ba haka ba ne,
Yawwa.
Na'am.
tunda har ya zama jagaba wurin naɗa shi Abdullahi Adamu shugaban jam'iyya, wanda shi ma kuma yana da laifuka da yawa da dama wanda EFCC take tuhumar shi.
Na'am.
Ya kake kallon wannan furucin nasu?
Malama Fatima, ana zargi na ya bambanta da an kama ni da laifi.
Mm.
Zargi yayi ko ke yanzu ga zan iya kalle ki in ce ina zargin ki da cin hanci da rashawa, ko in kalli Malam Umar in ce ina zargin sa da cin hanci da rashawa. Akwai kotu mai zaman kanta wadda doka ne ya kafa ta, wadda ta saurari wannan kara din, kuma shi ya zo ya kasa kare kansa, kotun nan ta yanke hukunci a matsayinsa na mai laifin da ake zargin sa. Wannan shine abubuwan da muke duba. Kowa za a iya zargin sa ai. Ni karan kaina ana iya a zarge ni da wasu abubuwa na cin hanci ko almundahana, musamman irin siyasan da ake yi a Najeriya.
Mm.
To shugaba Muhammadu Buhari a wannan ɓangaren bai laifi ba, amma ina mai tabbatar maki da an kama shugaban jam'iyyar mu na jam'iyyar APC mai ci yanzu, wanda Allah ya ba nasarar lashe zaɓe a shekaran jiya, da laifin abin da kike cewa ana tuhumansa, shugaban Muhammadu Buhari ko kallonsa ba zai yi ba.
Mm. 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 Mm.
Wannan shine ka'ida, wannan shine dokan Najeriya, wannan shine adalci ta mu'amala da kowane irin ɗan adam. So ba kama shi da kowane irin laifi ba, mu kuma ba za mu kalle shi a matsayin mai laifi ba.
To kana ganin kaman adawa jam'iyyar take yi kenan.
Adawa take yi mana, wannan shine gaskiyar magana.
Mm.
To amma a bisa ga hasashe ko kai a yadda ka kalli waɗannan lamura, wasu na ganin an yi ta surutu da wasu ra'ayoyi da aka yi ta faɗa a kan abin da ke tattare da kawo shi kansa ma tukun farko Abdullahi Adamu.
Na'am.
Mm.
Kai a naka tunanin ya kake gani? Don wasu suna ganin cewa ai haɗakar jam'iyyun nan da aka yi waɗanda suka samar da APC su ne aka yi ta sakawa irin wahalhalun da suka yi a baya. An kawo Bisi Akande wanda yake daga ACN, aka zo aka kawo Ayegun shi kuma daga NNPP, sannan aka kawo Adam Oshiomhole daga ACN, sannan yanzu kuma aka kawo Abdullahi Adamu daga PDP.
Na'am. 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 Daga ACN, na'am.
Irin wannan hasashen kuwa na da nasaba ko suna da abubuwan da za a iya cewa shugaba Muhammadu Buhari ya yi la'akari da su kuwa?
Wannan lissafin ya yi daidai. Idan ka duba Sanata Abdullahi Adamu, shugaban jam'iyyar APC, wanda Allah ya ba nasarar lashe zaɓe a shekaran jiya, akwai wasu abubuwa da ke tattare da shi. A lokacin da aka zo haɗa ita jam'iyyar APC, aka gama haɗa jam'iyyar APC, jam'iyyar APC ta zo ta yi babban taro na farko a shekara ta 2014, duk suna cikin wannan jam'iyya.
Ba sai da aka gama wannan taro ba, sai da aka gama zaɓe ba, ba sai da aka gama a zaɓen fidda gwani ba suka shigo wannan jam'iyya.
Yana cikin manyan sanatocin nan 57 da suka dawo.
Yana cikin manyan manyan jigajigan waɗanda suka baro daga cikin jam'iyyar PDP suka shigo jam'iyyar APC, wanda yake zuwansu ya ba ma ita jam'iyyar ta goma shi ƙwarai da gaske, kuma ya ba ma jam'iyyar nasarori na lashe zaɓuɓɓuka da dama wayanda aka gabatar. To menene zai sa a ce mutumin da ya shigo kamin duk a yi zaɓe ya kuma ba da tashi gudunmawa iya gwargwadon abin da zai iya bayarwa, a ce yau ba za a iya saka mashi da alheri ba?
a ce ba za
Idan ka duba da kyau, duka waɗanda suka fito neman shugabancin jam'iyya na ƙasa daga nan arewa ta tsakiya, ka gaya mana mutum ɗaya wanda ya fi Abdullahi Adamu cancantan ya shugabanci jam'iyyar APC.
A ai rashin cancantar ɗaya ne, wasu na ganin shine ɗan takara na ƙarshe da ya shigo cikin wannan zaɓe kuma ya doke sauran bisa ga.
To ai mu a yanayi da jam'iyyar APC ta tsinci kanta a yanzu, muna buƙatan ire-iren su a Sanata Abdullahi Adamu, waɗanda suke da gogewa na siyasa, suke da gogewa na mu'amala, suke da sanin sirrin ita siyasa ɗin, suke da sanin sirrin gwamnati. Domin Abdullahi Adamu abu biyu ya tara: ya san sirrin gwamnati, ya san sirrin siyasa, ya san sirrin ita demokaradiyya ɗin karan kanta. Mutum ne wanda ake siyasa shekara 40 tare da shi. Ka gaya mani wani irin cancanta kake buƙata a wurin irin wannan mutumin da zai riƙe jam'iyyar APC na ƙasa wanda Abdullahi Adamu bai da shi? Idan ka duba da kyau, Abdullahi Adamu shine mutum na farko ko kuma shine mutum ɗaya tilo ni a ganina wanda a cikin wayanda suka zo neman shugabancin jam'iyyar APC a arewa ta tsakiya, wanda dukkan sun ka tattara su wuri ɗaya, Abdullahi Adamu ya fi su cancanta. Suna da cancanta tasu ta ɓangarori daban-daban.
Har da shi George Akume na Na jihar Benue.
Amma akwai fifiko. Wannan shine gaskiyar magana. Akwai fifiko, dukkan su sun cancanci su shugabanci jam'iyya, amma Abdullahi Adamu ya fi su fifikon cancanta, domin jam'iyyar APC tana buƙatar mutum wanda in ya tsawata za a yadda, da ya yi ko sako ya turo ya ce kaza da kaza da ake yi ba daidai ba ne, a bari, za a bari. Tsakaninku da Allah, ku 'yan jarida, ku gaya mana mutum ɗaya a cikin wayanda suka fito neman shugabancin jam'iyyar APC a cikin daga arewa ta tsakiya wanda zai iya tsawatawa, wanda zai iya tsayawa ya jajirce ya ga jam'iyyar ta dawo da numfashin da ya kamata a ce tana yi. Jam'iyyar APC fa numfashin da take in ta ɗaya sai an ɗauki awowi ko kuma kwanaki kamin ta ƙara yin numfashi. Amma zuwa da Sanata Abdullahi Adamu, muna kyauta zato daga shekaran jiya zuwa yanzu jam'iyyar babu sakan ɗaya da bata numfashi.
Numfashin ya canza.
Babu sakan ɗaya da jam'iyyar APC bata numfashi. Wannan shine abin da muke nema dama kuma muka rasa, kuma wayanda suka taimaka aka tabbatar da wannan abubuwan da suka gabata, mu muna musu godiya, kuma muna ma shi mai girma Sanata Abdullahi Adamu fatan alkhairi, irin zaton da muka yi masa da kuma sanayyan da muka yi masa na mutumin kirki ne, jajirtacce ne, ya san siyasa, zai iya haɗa kawunan 'ya'yan jam'iyya da shugabannin jam'iyya a tabbatar da an tunkari zaɓuɓɓuka an yi nasara. To insha Allah za a samu duka abin da muke zato a kansa.
To a ƙarshe, kafin mu buɗe layukan waya, mu kalli maganganun da shi gwamnan jihar Rivers, wato Wike, ya yi akan, wato na farko dai ya ayyana takararsa ta neman shugabancin ƙasa a daidai lokacin kuma da ya yi kwakwaran suka da zargi ga wato tsohon shugaban, mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da tsohon shugaban majalisar dattawa Bukola Saraki, akan su ne ma fa ummul aba'isin, yana tuna musu kenan, da suka sanya jam'iyyarsu ta PDP ta rasa nasara a 2015.
15.
Ya ka kalli waɗannan maganganunsa? Ba za su iya zama ihu bayan hari ba kuwa, idan aka yi la'akari da cewa a 2019 bai yi irin waɗannan maganganu ba, sai a yanzu da watakila yake ganin ya kusa da wato ya cimma burinsa na samun wannan takara daga kudancin ƙasa?
Eto a ihu ne bayan hari, saboda a shekara ta 2019 a jam'iyyar PDP mai adawa ta aje shi mai girma tsohon mataimakin shugaban kasa Alhaji Atiku Abubakar a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP. To a wannan lokaci idan akwai waɗanga hasashe nashi, ba yanzu da yake so ya takarar shugaban ƙasa ba, to da ya fito ya bayyana waɗannan abubuwa ɗin. To ko da yake a wancan lokaci ɗin kaga ba riga ya ayyana cewa zai yi takarar shugaban ƙasa ba, to yanzu ne yake ganin zai yi takarar shugaban ƙasa. A har ila yau dai abin da mu muke fata dai, ita jam'iyyar APC, jam'iyyar PDP din ta dan ci gaba da samun ƙananan saɓani a tsakaninsu. Ba ma son rikici, ba ma son kuma hayaniya, amma dai su ci gaba da samun ƙananan saɓani har a kai saɓanin ma ya karkare Sallaman su ga baki ɗaya, mu kuma mu ci gaba da mulki cikin yardan Allah, mu ci gaba da kawo ma al'umman ƙasar Najeriya ci gaba.
To, To amma duk da kalaman shi Wike ɗin za a iya kallon su ta fuskar wato kariya ga shi muradinsa na neman shugabancin ƙasa, amma ku za a ki kallon gaskiyar zargin nasa ko da yake yi cewa waɗannan jigajigai guda biyu sun taka rawa watakila fiye da kowa a zaɓukan 2015 na kada ita kanta jam'iyyar tasu.
Idan ka duba maganganunsu suna da gaskiya, amma a shekara ta 2015 a ishara ne Allah ya saukar. Har wanda baya son Muhammadu Buhari sai da ya zo ya Muhammadu Buhari don Muhammadu Buhari ya zama shugaban ƙasar Najeriya. To a wannan lokacin shi ma Wike, shi gwamnan jihar Rivers, inda Allah ya kirawo shi babu abin da zai hana shi zuwa, sai ya zo.
Ba a kira shi ba ne.
Ba Allah ne bai ga daman kiransa ba a lokacin, ballantana su Atiku Abubakar da yake magana. So kiranye ne Allah ya yi madu. An ka duba da kyau ai bayan an gama zaɓen kowa ya koma inda ya fito. To dama Allah ishara ne yake so ya saukan ma mutanen Najeriya da mutanen duniya don su gani. Kiranye ne Allah ya yi ma mutane, ku zo ga inda kun faye kunin ba da mulkin shugabancin ƙasar Najeriya ya bayyana, ku je ku bi wannan layin. Kuma Allah ya tabbatar da wannan, ya amfani da su, Muhammadu Buhari ya nasara. Bayan an gama nasara din kowa ba ya koma inda ya fito ba. To haka Allah yake abinsa.
To, Honorable, bari
Ko shi muke da Allah ya ga dama ya kira shi a lokacin da ya zo.
Bari mu ƙyale ka da masu kira, watakila su za su fi mu iya tambayoyi zuwa ga waɗansu batutuwa da ka bayyana.
To masu kallon mu, muna fatan da kuna biye da mu, kun da ji inda sharhin namu ya kasance a cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa muku kai tsaye kuma daga nan Kaftan TV Hausa. Yanzu kuma lokaci ne wanda za mu buɗe layukan waya wanda ku da kuke gida za ku shigo cikin shirin kamar ana yi da ku ana. Amma a ɗan dakace mu, za mu je hutu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu, kuma muna fatan dai kuna biye da mu, kuna jin inda sharhin namu yake kasancewa, kuma muna fatan dai ana ƙayatuwa da yadda shirin yake zuwa. To barkanmu da dawowa, Umar.
Barka, barka ne Honorable, barkanmu da dawowa.
Barkanmu.
To jama'a, yanzu kamar yadda abokiyar aiki ta shaida ko ta sanar, shine lokaci yayi da zamu buɗe waya domin ku da kuke kallon mu ku shigo ciki don ba da guduma, amma a faɗi wato suna da inda ake kira a taƙaice, sannan kuma a yi gudumawar da za a bayar shi ma ɗin a taƙaice don bawa saura dama, wato musamman mu ɗaga wayoyi da yawa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Umar.
Na.
Haruna Ali Ningi daga jihar Bauchi.
To Malam Haruna, kwana biyu, ya Bauchi?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
To masha Allah, barka da shigowa.
Masha Allah, na farko zan yi babban bako maraba da zuwa.
Na'am.
To yana jinka.
Kuma zan ɗan yi tsokaci akan jam'iyya gaba ɗayan jam'iyyu.
To.
Wato a 2007 ne waƙa shegiyar uwa.
Haka ne, ƙwarai kuwa.
To a ciki akwai inda nake cewa jam'iyyar da ba a zaɓe cikinta sai naɗi kawai, ko ku yi ko ku barta.
To haka ne.
A 2007 na yi wannan.
Haka ne.
Da PDP mun ga tana to wannan karan gashi APC ita ma da same ta kama wannan mataki.
Tana kashe 'ya'yanta?
To ba ta ce an bari, amma tana naɗi ɗin, tana yin naɗin ko ka yi ko ka barta ɗin.
To.
Ka gani a taƙaice yanzu ya nuna mutanen Najeriya cewa zaɓe in mutum zai yi ajiye batun jam'iyya kawai zaɓi mutum. Saboda duk jam'iyyun ɗabi'unsu ɗaya ne. Abinda wacce ta yi ta bari, wannan ma wannan matakin suke taka. So batun dimokuraɗiyya a Najeriya ba ta nuna ba. Da haka in ka ce za ka tsaya a iya jam'iyya, to za ka je ka yi abin da ya faru a baya. Lokacin da muka yi Buhari, muka yi tak, muka bi jam'iyya zalla, muka zo muka sa kanmu a cikin wani haɗura a ƙasar. So ni shawara zan je talaka ya gane cewa zaɓe a nan gaba ya duba ɗan takara. Ka ajiye batun jam'iyya, ko kana APC ko kana PDP, ka rabu da su. Ka duba mutumin da kasancewa zai amfani da kai da al'ummar ku, ku je ku yi shi ko da abu yake. Wannan shine shawara da zan.
To amma to watakila kafin ka gama, dama mun yi ta dakon mu samo mu gayyato ka, amma tun da ka bugo a cikin wannan shiri, akwai kalamanka da suke yawo a BBC a cikin kwanaki 3, 4 ko makon da ya wuce, wanda kake nuna alamun cewa kamar za ka yi ɗan takarar shugaban ƙasa Atiku Abubakar ne a wannan karan. Me gaskiyan wancan na?
Wannan na faɗi wannan kalma tabbas.
To kamar yanzu baka ga alamun amai kai kalashe ba cewa ita jam'iyyar PDP mai kashe 'ya'yanta ne, amma yau sai ka fahimci cewa kamar tunda Atiku Abubakar ai a jam'iyyar PDP din yake.
To wato abin da ya faru a baya, lokacin mun ala cewa siyasar Najeriya za a yi ne a siyasar aƙidar jam'iyya. To da muka zo muka yi PDP, sai muka kamar ta kauce daga kan tsarin ta gina mu a kanta, sai muka barta, sai muka shiga APC akan ita ma ga manufofinta. To da muka shiga APC sai muka har ma gara PDP akan bin dokar da ta dora ma kanta. Ita kan APC ma kwata-kwata da muka yi ta din, sai muka kauce hanyar da ta yi ya ma fi na PDP. To sai na gane cewa ashe matsalar ba a jam'iyya ba ne, matsala a mutane da suke tafi da mulkin Najeriya da kuma suke tafi da jam'iyyar Najeriya. Ana faɗa nace da an kafa gwamnati a ƙasar nan yanzu an ajiye batun jam'iyya, da jam'iyya da masu zaɓe an ajiye su a gefe, ba a ta su. Sai a koma masu mulki ne suke harƙallarsu sauransu, sai ko wani zaɓen ya doso, a nan ne sai a waiwayi jam'iyya, sai kuma a fara waiwayar mutanen da za su yi zaɓe. Saboda wannan shi ne sa kake gani jam'iyyu suke fama da rikita rikita ba adadi. Saboda me? Saboda ana ajiye su ba a kula su, sai lokacin amfanin su ya zo ne za a nemi su. A lokacin kuma akwai matsaloli sun yawa a cikin ta wanda ba a duba. To wannan shi ne nake so 'yan Najeriya su yi la'akari cewa su kula fa, jam'iyya suna ce kawai. Da haka suwa suke tafi da jam'iyya ko kuma suwa su gudanar da mulki, su ne abin da talaka ya kamata ya yi al'akari.
Akwai waɗansu waƙoƙi da ake zaton sababbi da za ka iya fitarwa a wannan 2023 ɗin?
Kwarai makwa.
To.
Akwai kamar shinkafa, akwai shinkafa da wake wata nake so na faɗi magana akan ta.
To.
Ita wani waƙa shinkafa da wake ita ce waƙa da za mu yi talakawa bayani akan wanda ya kamata su zaɓa ba jam'iyya ba. So za ka koda kana APC in ka ga ɗan PDP ya dace maka, za ka iya zaɓen sa. Koda kana PDP in ka ga ɗan APC zai amfane ka, za ka iya zuwa ka zaɓe, kuma still kana nan a jam'iyyar ka.
To muna godiya ƙwarai da gaske, Malam Haruna.
To, masha Allah.
Ningi, madalla. Wannan mawaƙin, wato babban mawaƙin jam'iyyar PDP a wancan lokaci, wanda kuma ya rabu da ita yanzu kuma Allah ya sake dawo da shi, ko da yake ba PDP ya ce yake yi ba, ɗan takara yake yi na PDP. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Malam Umar Gombe, Malama Fatima, babban bako Mansur Kwantagora, kai tsaye kuna tare da SMB daga jihar Lagos.
Na'am, SMB, barka da shi.
A gurguje bari watakila ne yadda zan fara shine bari mun fara da maganar Wike.
Na'am.
Musamman ka iya cewa an buɗe wani sabon shafi na rudani a jam'iyyar PDP. Duk da cewar dokar ƙasa ta ba shi dama ya fito ya nemi abin da yake so, wannan tsari ne na demokradiyya kuma shine kyawun demokradiyya. Even though suna da tsari irin nasu, a yi zoning, a yi waye, a yi waye, amma tun da aka fara da rigima da suka, to karka manta ɓangaren Atiku Abubakar yana da camp irin nashi, ɓangaren Bukola Saraki yana da camp. To yaƙin baka shine Wike ya fara kaddamar da takarar shi da shi, kuma ko shakka babu za ka ji martani iri-iri da abin da ya kama da haka. Wala Allah a iya cewa ya fara da gori da suka, to su kuma in za su ɗauko tarihi sai su ga to a ai su ne ma suka yaye jam'iyyar da abin da ya kama da haka. To duk irin wayannan abubuwan kaga yaƙin baka kenan, ba a san macito ba sai miya ta ƙare. Amma sun ga dama suna kuma kulle kansu a ɗakuna su yi wa kansu abin da ya dace ko kuma abin da suke gani shine mafita, kamar abin da muka gani a ita jam'iyyar APC da ta gama zabanta. Kamar yadda kullum nake faɗa, SMB ba ɗan jam'iyya ba ne kuma bai taɓa riƙe katin jam'iyya ba, amma hakan bai hana mu kalli abu kuma mu faɗa abin da za mu kalla ba. Sai dai akan ita jam'iyyar PDP, suka da take yi cewar ai Abdullahi Adamu bai cancanta ba saboda yana da kurakurai ko kuma yana da wasu abubuwa da ake bincikarsa. Me yasa ba a kallon matsayi na ƙasa a matsayin shi na sanata? Ai tun kafin kawo yanzu ya kamata a ce PDP a matsayinta na opposition ta taimaka wajen ganin bai samu ci gaba da zama a kujerar sanata ba misali.
Sakamakon irin wa'incan dalilai da suke faɗa, a maimakon sai da abin ya taso a jam'iyya. Wannan shi ne abin da nake kallo. Ta ɓangaren da zan sake kallon abin kuma, wala Allah ma iya cewa shi dattijo Abdullahi Adamu bai yi wa al'ummar da yake wakilta adalci ba. Misali, tunda har yanzu ya sabin sanata, sannan kuma a ya zo ya samu kanshi a wannan matsayi, daga lokacin da ya fito da wannan buƙata, so nawa ya zauna da 'yan constituency ɗin shi ya gaya musu cewar ga wata buƙata da jam'iyya ta za ta ɗaura min a matsayin na wakilin ku da nake tare da majalisa, nake wakiltar ku wajen kawo ayyuka da gyaran dokoki da abin da ya kama da haka, yaya kuke gani? Wala Allah da idan ina ba ku gudunmawa kaso 55, sannan kuma muka koma ƙasa gaba ɗaya tsarin oversight function ina ba da 25, in an haɗa jimla za a samu kaso 80 ta gudunmawar shi. Wannan kaso 80 ɗin za ta ragu sakamakon wannan mukamin. Shin yaya kuke gani? Ya kamata in tafi? Domin na tafi, wancan kaso da nake baku zai ragu. Yan kasa, kaso da nake baku na oversight function na kaso 25 zai ragu. Yaya kuke gani? Wala Allah jama'a shi su ce, a to ba komai, tun da kundin tsarin mulki bai hana ka ba da riƙe mukami biyu, saɓanin yadda muke gani a jamhuriya ta farko. Allah ya ji kan Dan Masani, ya ce Sardauna baya yadda ka tauna mushi taura biyu a baki, sai dai ka zaɓi ɗaya ka ɗau ɗaya ka abu ka bar ɗaya. To wala Allah suke, to shikenan, mun yadda ka je haka, ba komai. A'a, to mu muna so in ka je ka samu wannan mukami, a declaring ɗin seat ɗinka na Senate vacant. Wala Allah mu samu wani da zai ci gaba da ba da wancan gudunmawa kaso 55, domin ba ma so takan ta ragu. Wannan kenan. To kamar yadda Mansur Kontagora ya faɗa, kana iya zargin kowa da kowa da sauransu, amma a tsari na leadership, kullum a siyasance muna kamanceceniya da Birtaniya, Amurka da sauran ƙasashen duniya. Shekara ta 2015 an samu matsala da wasu alƙalai a Ingila. Matsalar kuma ba ma a can ba suke ba, amma ba kotu suke ba, suna chamber su, sai suke kallon pornographic a cikin laptop ɗinsu. Registrar ko kuma masinja shi ya gansu, ya isar da korafi. Sakamakon wannan, dukkan wa'annan judges guda uku sai da suka sauka a wannan mukamin na saboda sun gamsu cewar abin da suke yi ba abu ne mai kyau ba, for instance.
Wato fina-finan batsa kenan.
Yawwa, eh, ɗaya daga cikin su ma ba a gama shari'a ba, wato ya sauka a mukamin sakamakon ya zai da cewar zargi an zo da shi, amma kuma abin ba mai kyau ba ne. Wato Warren Grant kenan, shi ba a ma gama bincikensu ba ya sauka a mukamin shi. Sannan sauran alƙalan guda biyu, da Tim Bowens da kuma Peter Block, haka suka sauka a mukamin su. Mai neman ƙarin bayani ya tafi wato a dailymail.com.uk.
To
zai samu cikakken bayani. Don haka maganar ita ce cancanta da kuma yin abin da ya dace a lokacin da ya dace. Kai tsaye daga jihar Lagos, SMB.
To muna godiya, SMB. Allah ya tsawaita dai, amma watakila kana biye da kalaman da ya faɗa. Eh, za ka yi bayani an jima. Bari mu ƙara waɗansu wayoyin. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Ina muku mai barka da safiya. Na kwanan ku?
To lafiya kalau, da wa muke tare?
A da wani sunan baba babban bako daga ɓangaren mu na jihar Niger.
To yana jinka.
Kwantagora.
Eh, yana jinka.
Tambaya ne zai mashi.
To bismillah, yana jinka.
Dala tun da shi na ga alamun cikakken ɗan APC ne.
Na'am.
Sai an sa muna tambayan nan ta alkawalin da minista ya da shi da Buhari kafin a fara maganar zaɓen nan ma.
Na'am.
Suka yi mana alkawalin cikin kwana 3 matsalar wutar lantarki za ta kare a Najeriya, matsalar gas za ta kare a Najeriya, matsalar fetur za ta kare. Har yanzu nan da nake maka bayanin nan, gaba ɗaya Najeriya ana cikin matsalar wuta. Yanzu ina kasan Turawa ne fa murabus za su yi akan wannan alkawalin, akan wanga alkawalin kawai za su yi murabus. Shin wani irin abin kunya ne APC take ta shuka mana ne? Mu yanzu azumin nan haka zai shigo kankara, ba za mu samu wanda za mu ji sanyi a zuciyarmu ba game da wutar lantarki.
To tambayar taka bata fito sarari sosai ba.
Yi masa tambayar yadda.
Amma na fahimce shi.
Yawa, to shikenan, to in ka To ya fahimce.
Shi ya fahimce ni. Kanina ya fahimce ni.
Na fahimce ka yana.
Eh, ina sauraron ansa.
Insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
In ba haka ba, in ka zo wucewa Kwanta Gorin ce tsaya, ina wutar lantarkin take. An tare ka.
Yawa, masha Allah, to muna godiya ƙwarai da gaske.
To mai sunan baba, yana gaida ku da kai da Fatima duka, yana muku fatan alheri.
To madalla, muna godiya yawa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Muna jin ka, muna jin ka, bismillah.
Kana magana da Hamisu Aba, gunduman Wuciciri, karamar hukumar Zaria, jihar Kaduna, Najeriya.
To kamar rage karan akwatin talabijin ɗinka.
Kuna magana da Hamisu Aba.
Eh, muna jin ka, eh, mun ji ka, eh, ka rage karan talabijin ɗinka.
To na rage, na rage.
Yawa, to bismillah, bismillah.
Kuna magana da Hamisu Aba.
Mun ji.
Gunduman Wuciciri, karamar hukumar Zaria, jihar Kaduna, Najeriya.
To barka da shigowa, barka da shigowa.
Barka mu da warhaka, muna ma babban bako barka da zuwa.
To yana
Barka dai.
Yawwa, to amma muna son mu sanar da babban bako.
To.
Duk wannan tantantin da yake so ya yi da jirwaye mai kamar wanka, to ya sani talakawa sun taso daga tura wannan motan da in ta tura take baɗe su da hayaki.
Wace mota ce wannan?
Na'am.
Wace mota ce wannan kake magana?
Ita ce wannan motan APC, wannan tsohon direban da bai iya tuƙi ba. Da dai talakawa sun mashi fatan alheri, sun mai kyakkyawan zato, a tunanin shi shi zai kawo gudunmuwa ga talakawa da kuma 'yan ƙauyaku. Sai kuma ya zama gashi ga baki ɗaya abin da suke so, misali a kashi 10 ba su samu kashi 1.5 ba. To ina kashi 8.5? To haka zalika mu muna son mu sanar da shi cewa tabbas mun ɗauki mun adana ta, mun dire yiwa don wannan muna jiran lokaci ne mu kai ta yanda ba za ta ƙara motsi ba da yaddan Allah.
Ko su waye kenan?
Muna son mu sanar da babban bako sabon shugaban kasa, insha Allah shi ne mataimakin tsohon shugaban kasa Atiku Abubakar, kuma muna mai fatan alheri. Da mu 'ya'yan jam'iyyar PDP, mu kanmu mun ga kurakuran da PDP take yi, muna ta ƙoƙarin mata addu'an ta gyara, amma ta kasa ganewa. Sai kuma gashi muka juya muka APC domin muna tunanin tun da yayi yayi yana nema, muna cewa to wannan insha Allah muna mai kyakkyawan zato. Sai musamman mu yanzu yan karkara, mu fa yanzu ƙoƙari ya za a yi a kare mana mutuncinmu da na iyalanmu da na dukiyoyinmu. Ba wai muna ƙoƙarin yanzu gari tsakanina da Zaria Local Government ba mu wuce kilomita 3 ba, amma ba mu da titi, ba mu da ruwan famfo. Kafin mu tsallaka akwai gada ta karye shekara 6, kullum ana mana tatsuniya ne har wannan makaryacin gwamnan jihar
A'a, a sassauta, eh, a sassauta, ina jin zamu, a sassauta kalaman, ina jin zamu datse. Muna so da Allah duk wanda zai yi magana musamman akan shugabanni ya zama za ka yi, ba a hana ka suka ko abin nan ba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To amma a yi suka din wanda yake mai sassauci da Allah.
Malam Umar, an tashi laya?
Lafiya kalau. Malam Muhammad ko?
Eh, Malam Umar daga Zamfara ba.
Daga Zamfara, to barka da shigowa.
Eh, Malam Umar, ya aiki, ya haƙuri?
Alhamdulillah, lafiya kalau.
Ina ma honorable barka da zuwa.
To yana jinka.
Barka dai.
Ni zan da yi magana ni kan maganar da honorable ya, zan da yi dan tsokaci dan kaɗan ba da yawa ba, Malam Umar.
To bismillah.
Da honorable ka cewa wai duk APC to takarar ciyaman babu wanda yi Abdullahi Adamu cancanta. Ni kuma sai ne akwai gyara cikin magana shi.
To me ya gyara?
Abdullahi Adamu ya fara siyasa tun 77, ba shi kan cewa ya yi kowa kwarewa ba, ya yi kowa dacewa ba, haka da sauransu. Yau ta kan iya yiwuwa zan yi shekara da shekaru cikin abu, amma sai Allah ya kawo wani matashi wanda adda fikira da fahimta ta abubuwa wanda zai iya ta kan abu, sabanin can da mun daɗe mana abun nan kan ba daidai ba. To amma daɗewar da mun kai cikin abun nan ne za a ga cewa a to ai kawai daidai muke. To amma idan aka kawo wani ya zo ɗan gyara ɗan kaɗan, za ka cewa gaskiya an daɗe ana kurakurai. Yanzu Abdullahi Adamu mai shekara 80.
Ga Buhari 80, a Tinubu 80. Shin shi yanzu honorable, wallahi da shi an ka ba jagorancin jam'iyyar APC ko kai Malam Umar, wallahi zan yi murna, zan maku fata alheri. Amma Malam Umar, bai yiwuwa Malam Umar irin ka iri na mai shekara 40 da wani abu, shi 40 da wani abu, a ce wai a ɗauki 'yan shekara 80 waɗanda mutumin da bai iya tsayan awa 3 ko 4 ko 5 yana jawabi, a ce wai yau Malam Umar su zo saboda abin ga mutumin da ya shekara 50, Malam Umar, yana siyasa, yana abin yan al'umma. Ai ko dai gadon sarauta ne, ai ya dace a ce ya tsufa ya ɗan ne a matsayin wakili ana gada shi taro sai ce a'a to dan ɗana wane wane je ka wakilci ni. Amma Malam Umar, abin ga tunda zai ba na gado ba ne, ba mulkin mallaka ba ne, siyasar ga inda aka yi ta tsakanin da Allah, shi ba har ai ba kana kai ba. In demokradiyya
To Malam Muhammad, anya ko ba Abdulaziz Yari kake karewa?
Zauna Abdullahi Adamu, Malam Umar, ya hito takara ya tsaya, Almakura ya hito, Abdulaziz Yari ya hito, a Kume kowa ya hito a zaɓe shi, mu sai mu ga yanda Abdullahi Adamu zai zama abin nan fati. Amma tun da an ɗauki abin yanzu a abin nan aka yi, ni yanzu Malam Umar wallahi na gaba ɗaya ba yanzu na ba APC, ban ma da jam'iyya. In dai lokaci ya yi wani ga yadda ya dace, inda ba a naɗi, inda aka zurawa a yi ƙura ƙato bayan ƙato, za mu tsaya. Tunda yanzu an ce an yi chairman party a Central, to shugaban ƙasar ma sai inda an ka zaɓa da vice president, ka kenan ba demokradiyya aka yi ba.
Na ce wannan ba yana nuna cewa tunda Abdulaziz Yari bai samu ba shine kake, ka fahimce ni? To ina jin Malam Muhammad ya samu.
Yarin ga jihar magoda da shi, sannan ne yana da sauran shekaru fiye da Abdullahi Adamu. Abdullahi Adamu yana ganin ko da ya zo ya fara shugabancin a al'umma tun suna jan su ma kayan araba su ma a yi abin ga yansu na abin ga yansu na abin nan ne Nasarawa. Abdulaziz Yari wallahi bai ma san duniya ba, bai ma san abin da aka yi wallahi. Abdulaziz ina da yakinin yana da ƙarfin da zai iya hawan jirgi ya je Lagos, ya hau mota ya je tun daga Zamfara har Maiduguri sai mota. Amma wallahi Abdullahi Adamu ya hau mota daga Nasarawa ma zuwa Maiduguri sai an bashi ya huta kan ya je abin taro, wurin taro ya gaji bai
To muna godiya Malam Muhammad, muna godiya.
To yayi Malam Umar, na gode su Malam Umar.
Wataƙila akwai sharhin da shi bakon mu zai yi.
Da yawa.
Wataƙila bari mu ƙara waya ɗaya ko biyu saboda mu ba wa shi babban bakon mu damar karkare bayanai. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Yawa. Bismillah, da wa muke tare?
Alaikum salam, kuna tare da Malam Kasim ne daga Bunnu, Bauchi State.
To Malam Kasim, barka da shigowa, ya Bauchi?
Gaskiya abubuwan da alhamdulillah, Bauchi kalau.
Na'am, bismillah, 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 na'am, muna jin ka.
A lafiya alhamdulillah.
Yawa. Muna jin ka.
To gaskiya abubuwan da ake tattaunawa, gaskiya muna jin daɗin bayanan da aka yi.
To na'am, masha Allah.
Kuma gaskiya yawancin mutane kamar wanda suka yi magana ɗazu-ɗazun nan sun nuna son zuciyarsu a al'amura gaba ɗaya gaskiya.
To kamar su waye da waye?
Kamar wanda ya magana wanda ya fita yanzu ya yi bayani akan yanayin yadda wanda aka naɗa. So yawa, to gaskiya shi wanda ya fita yanzu ya yi bayani cewa wannan ya tsufa ko ba zai iya abin da wanda kuma muna ga sannan tsufan ai experience ake dubawa. A gani idan ana duban experience ne, da zaran mutum yana da experience ɗinsa, kaga dole zai abin da zai fi ƙoƙari akan wanda yanzu yake ƙoƙarin farawa. Dama wa'annan su ya kamata su koya mana mu kanana kafin su abin da su tafi. Kaga kenan idan sun koya mana za mu yi abun inda ya kamata. Amma tunanin kawai don ya manyanta shi kenan shi ya tafi wani ya shigo, to ai ba mu koyi wani abu ba kenan. Wannan koyo muke a hankali, kuma in Allah ya da aka yi ci gaba da haka kuma zai tafi daidai insha Allah. Da fatan Allah ya kare kula.
To muna godiya, muna godiya. Za mu ɗaga wayar ƙarshe, ina ganin watakila sai mu naɗe tabarmar shirin. Assalamu alaikum.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam Umar da kai da Fatima da Honorable Mansur, barkanku da warhaka.
To Malam Bilyaminu, barka da shigowa cikin shirin.
Eh, kai sai kun magana da Bilyaminu. A gurguje babu lokaci, ina son yi bayani akan abubuwa guda biyu.
To na.
Ko zuwa uku. Eh, wato Malam Mansur, akwai ɗan kuskuren da ko kuma ɗan gyaran da nake so na yi masa akan jawabi ko sharhi da yi Matsayinsa na ɗan mai sarki, ɗan siyasa kuma. Wanda yake bayyana cewa ai PDP kurakuranta suna fitowa a fili, Allah ya sa ci gaba da fitar da kurakuran su har su kuma su ci gaba da mulki da sauransu. Ai mu mun ga wannan mai sunan shi ba, koma chairman na PDP lokacin Jonathan.
Wane kenan?
Adamu Mu'azu?
Shi na
Ahmad Mu'azu ne? To.
A wanda mutumin Adamawa.
Ko Bamanga Tukur kake magana?
Bamanga Tukur a yake cewa ai giyan mulki ne yake sa su a bana, ai cewa shi Messi ne lokacin ba wanda dattijo ne fa, ba zai iya tsayawa da kafafunsa ba, yake cewa ai shi Messi ne, an san Messi a ƙwallo, yake cewa shi Messi ne kaza kaza da muka kada jam'iyyar PDP din mu muka kawo Allah ta so.
Eh, ya faɗa haka ne, ya faɗi haka, Akwai matsalar Akwai matsalar network.
Network.
Mu ci gaba
Ina ga watakila shi honorable ya fahimci maganganunka, ba ma jin ka ne sosai.
Saboda akwai wayanda suka bugo waya da suke so a yi responding masu da mun abun nan.
gani, Bari mu abin nan. Ina ganin kamar bari mu Minti 2.
To. Na'am, duka dai na saurare su ga baki ɗaya. Bari fara da mutum na farko da ya ce yana ganin kamar jam'iyyar APC Yana ganin kamar jam'iyyar APC babu ba a yi zaɓe ba da sauransu, saɓanin su ma abin da suka gani ana yi a PDP kenan a lokacin baya, suka ji ransu bai yi daɗi ba.
Ai baka katse kiran ba.
To abin da PDP take yi a wurin rashin yin zaɓe da abin da APC take yi ya bambanta.
To me bambanci?
Dalili na a nan shine waɗannan shugabanni da suka fito neman shugabancin jam'iyyar APC na ƙasa, shugaban ƙasa ne da kanshi ya zauna da su. Ya yi zama da waɗannan 'yan takarkari.
Ba sau ɗaya ba.
Ya nemi alfarma, ya nunnuna musu irin muhimmancin da yake so a yi sasanci a kai, ya nuna musu irin muhimmancin da yake so a bi wannan layin, kada a bi wannan layin. To ina ganin kamar koda zaka ji babu daɗi, an sa wata hikima wanda a baya irin wannan maganan da ita PDP ba ta yin wannan. Ko zaɓuɓɓukan su da suka yi, wanda ya zaɓen su, babban zaɓen su da suka yi na babban taro, ba su yi irin wannan abin da muka yi bayi. Kawai wanda aka zo da shi aka rubuta sunan shi aka wuce. Ba mu ga wuri ɗaya inda shugabannin jam'iyyar PDP suka zauna da masu neman shugabanci suka ce mun sasanta su ba.
Aka yi sasanci,
To balle a ce shugaban ƙasa ɗungurungum ya zauna tare da masu neman shugabancin jam'iyya, ya nemi alfarmansu, ya ce yana neman sasanci, a ɗayi haƙuri kada a je zaɓe, a bi wannan layin saboda jam'iyyar ta samu haɗin kai, domin ta yiwu in an je an yi zaɓe wani ya ji ba a kyauta mai ba, a samu irin maganganun da ita PDP take so a samu. Wannan shine hikiman da aka yi hakan. Kuma ni a nawa gani, a ce shugaban ƙasa ya zauna da kai ya nemi alfarmanka, akwai hikima sosai, ko da ba a yi zaɓe ba dai an karrama ka. Abu na biyu, sai wanda yake maganan cewa ita jam'iyyar APC, ina maganan cewa jam'iyyar APC ta ci gaba da mulki, jam'iyyar PDP su ci gaba da samun saɓani. Ai in ya duba akwai demokaradiyya, akwai hikima na siyasa a cikin maganan da na yi. A matsayina na ɗan jam'iyyar APC, ai ba zan so jam'iyyar PDP kullum a ce babu 'yan ƙananan rashin jituwa tsakaninsu ba. Ai ƙananan rashin jituwa na ce.
Wannan ɗabi'a ce ta
Yawwa, to mu haka muke so ai su ta samun ƙananan rashin jituwa a tsakaninsu, don mu kuma mu ta samun daidaito, mu ci gaba da tafiyar da. Sai wanda yake maganan cewa a shi mai girma shugaban jam'iyyar APC, Sanata Abdullahi Adamu, ya tsufa, bai kamata a ce ya fi kowa cancanta ba da sauransu, har ya kawo mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara, Alhaji Abdulaziz Yari. To abin da nake so ya gane dai na farko a nan shine, shi a ka'ida ma, a ka'ida na yarjejeniya ita jam'iyya, shi mai girma Abdulaziz Yari bai kamata ma ce ya zo takaran ba a ka'ida na jam'iyya, saboda an ɗauki kujeran, kowace kujera an kai ta yankin da ya kamata a aje ta. Shi yasa ka ji da nake maganan sai na ce cikin waɗanda suka fito neman shugabancin jam'iyya a arewa ta tsakiya, babu wanda ya kai shi Abdullahi Adamu cancanta. Dukan suna da nasu cancanta, amma babu wanda ya kai Abdullahi Adamu. Misali anan shine, ita jam'iyya fa, riƙon jam'iyya ba wai maganan ni matashi kai matashi bane. Akwai kujerun da yau in matashi aka hana mawa aka ba da tijo, ni karan kaina zan kalubalance ta. Amma baya yiwuwa a gida ka babanka yana raye ka ce a'a, ɗansa Ya zo ya rinka shugabancin abin da ya shafi gidan.
Saboda ya fi shi yarinta.
Ya fi shi yaranta, ya fi a ba shi ba ne, ba maganar da muke yi ba. Muna magana ne na gida, shugaba wanda in ya zo ya tsawata za a saurare shi.
Haka ne.
Waɗanda suka fito neman shugabancin jam'iyyar APC a arewa ta tsakiya, babu wanda ke da wannan hikima, babu wanda ke da wannan cika ido, babu wanda ke da wannan gogewa da cancanta da kuma irin idan an samu matsala a tunkare shi yadda ya kamata irin na shi Sanata Abdullahi Adamu.
To ina jin To honorable, lokaci ya mana, na so da ka amsa wa wanka na abin nan na Mina.
Wannan shine abubuwan da muke so mutane su fahimta.
Kwantagora?
Eh, but amma babu isasshen lokaci watakila.
Maganan wuta da maganan mai ko, to wannan ma shi ma ai amsa ɗaya ce ai da zan
Eh, to
Eh.
iya bashi. Ya yi haƙuri, alƙawalin ai har yanzu ga ba kasa cika shi ba.
to to
To.
Ana kai kuma in Allah da azumi da ya kira cewa baya so a shiga bai samu kankara ba, da azumin nan Allah da masu an zo kofan gidansa yana raba mutane kankara.
Zai sha kankara.
To
To
Wannan
madalla, to
fa.
shine fatan da muke ma mutanen
muna
To Allah ya sa.
Najeriya.
godiya sosai, madalla.
To wasu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda shirin namu ya kasance a cikin shirin na sharhin jaridu wanda ya zo muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa. Kuma muna fatan dai an ji daɗin kasancewa da mu a yau safiyar Litinin. Kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ne Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki.
Umar Muhammad Gombe, a madadin shi bakon namu na yau, wato Honorable Mansur Waziri Kwantagora, da kuma ku da kuka bugo kuka wato ba da ta guduma, da ma waɗanda ba su samu damar shigowa cikin shirin ba, a madadin kuma ita wannan hukuma ta Kaftan TV, muke cewa baki ɗaya mu yi ni lafiya. To masha Allah, lallai.